The horror of what happened here must always be remembered. It cannot be denied. It must be taught. History must be learned.
Mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris kenan, muryarta na rawa yayin da take kwatanta abin da ta gani a cikin sansanin ajiye bayin. Ta ce, tilas ne a tuna da firgicin da ya faru a nan, ba za a iya hanawa ba, tilas ne a koyar da shi, tilas ne a koyi tarihi. Yayin da ake zagayawa da Kamala Harris da mai gidanta Doug Emhoff, tana yawan girgiza kanta saboda yadda aka musgunawa bayi a daidai wurin da suke tafiya. Akwai lokacin da uwar gida Harris ta ɗan tsaya ta goge hancinta ta shaƙi iska, musamman lokacin da aka nuna mata kurkukun bayi mata. A cikin jawabinta ta ƙara da cewa,
They were kidnapped from their homes. They were transported hundreds of miles from their homes.
An sace su daga gidajensu, aka kwashe ɗaruruwan mil ana tafiya da su, ba su da tabbacin inda suka dosa, sai suka zo wannan wuri mai ban tsoro. Ta ce wasu sun mutu da yawa kuma sun ji yunwa kuma aka azabtar da su. An yi wa wasu mata fyaɗe kafin a yi tafiya da su na dubban mil daga gidansu domin a sayar da su ga wasu da ake kira 'yan kasuwa, a kai su Amurka zuwa Karibiya don su zama bayi. Shin ko mai mataimakiyar shugaba Kamala Harris ta gani wanda ya jijjiga ta haka? Tambayar da na yi wa Malam Abubakar Garba Usman, dan jarida ko masanin tarihi kenan.
Idan in ka shiga wurin kaga cewa ga kan ake tafiyar da mutane zuwa su je su yi bauta, bautan dole, bautan tilas, gaskiya akwai takaici ƙwarai da gaske. Ranar da na shiga wurin, bayan da za yi, dole sai na yi hawaye, kuma na yi hawaye saboda su suka zo, Turawan Ingila, suka gina abin da ake ce mai dungeon. Dungeon wato kurkuku ne mai duhu ƙwarai da gaske. Idan in mutum na wurin, baya gane wani dan wansa ma da ke kusa da shi, baya gane ko mutum ma na kusa da shi, sai mai shi ya taba shi. Bayan haka suka gina wani wuri kuma da ake ce mai the point of no return, inda ake ɗaukan bayin ake sa su cikin jirgi. Da mutum ya gara ya kai da point of no return, ma'anan shi inda zaka baka iya dawowa, ko an saki kama ba za ka iya dawowa, don kan da aka gina wurin mutum bai samun dama ya dawo. Da mutum ya yi rigima sai dai ya fada cikin ruwa ya hallaka, ko kuwa a'a, ya yadda a sa shi cikin wannan jirgi a tafi da shi ya je ya wannan bauta na dole. To kaga kan da aka ci zarafin dan adam kenan.
Uwar gida Kamala Harris bata kawo batun diyya ga ƙasashen da aka kwashe jama'ar su zuwa ƙasashen waje domin cinikin bayi ba. Sakataren jam'iyyar CPP na yankin Ashanti kuma masanin tarihi Malam Isa Abdulsalam ya ce Amurka bata yi laifin cinikin bayi ba, domin haka ba lalle ba ne ta yi batun diyya ba.
Amma ba za ka masa ma America ta compensate ba, domin kasan America ba ta da history kaman ta yi slavery. Slavery da kanshi da aka yi na cinikin bayi, Turawa na kasan Europe suka yi. So shi muna kira wasu kasa kaman da Dutch da British da Germans, su ne muke ganin kasan da ke asalin su suka zo kasan Afirka, suka hassasa wanga sai da sayarwan bayi a Afirka. So shi ina ra'ayin gaskiya ya kamata a duba a ba wani tallafa ma Afirka wani kuɗi na compensation wanda yake zai kawo mana kwanciyar hankali. Amma in American za su taimaka mana wannan abu da ya mu da daɗi, amma ba za mu ce kamar kasa American da kanta ta yi ba, domin a tarihin mu, kasan mu na Ghana ko ce Afirka, ba wani tarihi ne gwadawa ai American sun zo Afirka suka wannan sayan bayi.
Uwar gida Kamala Harris dai ita ce mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka bakar fata na farko da ta ziyarci wannan sansanin ajiyar bayi na Cape Coast. Idris Abdullah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
2 years ago at the White House, you and I had extensive and constructive conversations about the importance of the relationship between the United States and Ghana.
Wannan ne tsokacin da mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta gabatar yayin da suka gana da shugaban Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo a fadar shugabancin ƙasar, wato Jubilee House, a yau, a inda take cewa:
I'm here to discuss a number of issues with you.
Ina nan ne domin tattauna batutuwa da dama da kai, musamman wadda muka yi shekaru 2 da suka gabata a fadar White House na ƙarfafa halaka da samun amfanin bai ɗaya tsakanin kasashenmu ta fannin ci gaba tare da tsaro na ƙasar Ghana da ma wannan nahiyar ta Afirka. Mun kuma mai da hankali wajen zuba jari ta Amurka da kiwon lafiya da ma ci gaba, sabida wannan zai amfanar da al'umman Ghana da nahiyar Afirka tare da Amurka gabaki ɗaya.
To the people of Ghana, but by extension, the people on this continent and the American people.
Sai dai a nasa ɓangare, shugaban Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, bayan ya nuna farin cikinsa bisa ziyarar da mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta gabatar, ya ce:
Opportunity for us also.
Akwai wasu manya-manyan kamfanonin Amurka masu niyyar zuba jari a nan ƙasar Ghana, a don haka ina da kyakkyawan zaton ziyarar ki zai ƙarfafa gwiwar su kuma su tabbatar da cewa lalle Ghana cibiya ce da za su iya aiwatar da kasuwanci ba tare da wata matsala ba. Ko shin wannan ziyara zai iya taimaka ma Ghana wajen shawo kan matsalolin da take fama da su, musamman na tattalin arziki? Wannan ne tambaya da na yi ma Shuaib Abubakar, mai sharhi kan tattalin arzikin ciki da wajen Ghana, inda yake cewa.
Eh, shakka babu, ka duba fannin foreign relation yana da amfani da yawa. Ko da yaushe in investors, wato masu jari da suke son su sa cikin harka na business, in suka ga kamar shagabanni suna da good relation da wani country, suka duba kuma kasan nan akwai kwanciyar hankali, yana ya kara musu kwarin gwiwa wurin yin gaggawa zuwa da kuɗin su. Amma shi sun duba business da yake da su sun duba potential in cikin kasan nan akwai good potential, wato in suka zo suka saka kuɗin sun su samu riba. Tafiyar da ta zo ga na kaman ta kuma ce kuma America sun taimaka ma Ghana da wasu kudade sabon shekara kenan 2024, kaman kusan $139 million na foreign aid. Once America har vice president ta zo to Africa, Ghana ne kasa na farko da ke ta zo. Wannan is a good signal to investors, musamman from America, kamar Ghana is a good place to invest. Ghana is a democracy, wato kasan kuma da yake mulkin demokradiyyanta tana da ci gaba, shakka babu wurin business kuma an samu ci gaba.
Shi ko tsohon jakadan Ghana a ƙasar Gini, kana mai sharhi kan sha'anin diplomasiya, Excellency Musa Sharif Nuhu na Layya, ya ce ko shakka babu Amurka ba za ta iya shiga wata ƙasa kasafai hakan ba sai da samar ma wannan ƙasan amfani.
Zuwan Amurka ko zuwan Vice President Amurka in ƙasar Ghana zai taimaka ƙwarai da gaske, saboda kasan Amurka in ta sauka gari ba ta tashi ko kayan za ta zo shi ma ma'adanai da za su sauko jirgin sama da kayan wani abubuwa haƙƙin da ake tare shugaban ƙasar da ba ana koma shi ana barin shi wurin. Kaga wannan kan wannan ma kai ma za ka samu wani abubuwa. Baya haka kuma in an zauna an yi magana ta bayan gida, akwai alkawarin da za a yi gwamnati, akwai makudan kuɗin da kake magana za ai da ma dola ne an yi a ce wani bashin da ake bin ka an ɗauke ma.
Ko me al'umman Ghana ke faɗa game da wannan ziyarar uwar gida Kamala Harris na ƙasan Amurka? Malam Suma'ila Zakari, saurayi mai sana'ar sai da sayarwa, ya ce.
An ka lura, zai iya dunka dankon soyayya da zumunta tsakanin Ghana da Amerika da zai bari mu samu karbuwa ga Amerikawa. Na biyu kuma, irin taimako da za su iya su yi magana kamar tattalin arziki da sauyin yanayi da wayansu.
To sai dai ana sa ran uwar gida Kamala Harris za ta ziyarci gidan wasan kwaikwayo kuma ta sadu da matasa da ke masana'antar kere-kere. Kuma gobe Talata za ta gabatar da jawabi ga matasa, kuma za ta ziyarci gidan adana bayi mai tarihi da ke birnin Cape Coast, inda za ta yi jawabi kan illar da safarar bayi ta yi ga nahiyar Afirka. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
A yayin taron kare gandun dashi da rukukin itace One Forest Summit wanda ƙasar Gabon ta shirya da haɗin gwiwar Faransa da ke samun halartar shugabannin ƙasashen yankin Afirka ta Tsakiya a jiya Alhamis, shugaba Macron ya bayyana cewa zamanin hulɗar nan ta France Afrique, wato zamanin hulɗar uwar ɗaki da 'yan koranta, ya wuce. Waɗannan kalamai wata dubara ce da ake ganin shugaban na Faransa ya bullo da ita da nufin mai da martani ga masu zargin ƙasar da ci gaba da yi wa ƙasashen Afirka mulkin mallaka a wayance. Saboda haka ba abin da zai canza, in ji mai sharhi akan al'amuran yau da kullum Abbas Mumuni.
Wancan shekarun baya da an ka zaɓe shi 2017 ya zo Burkina Faso, wannan zancen irin wanda ya yi shekaran jiya ƙasashen tsakiyar Afirka ya yi shi, zancen iri guda ne ya yi. Kuma diplomasiyan Faransa abin da ya shaye hulɗanta da Afirka ba a ga canji ba, wanda ya gada yanda sun kashi ma haka yake. France interest ɗinta ne take nema, duk inda interest ɗinta kuma makinta ne, inda tana da interest to sai ta fuddo shi. Waiwaye ne take dan yaya ne kuma za ta yi ta ƙara huddo abin da take tsammani shine haƙin da a cikin ƙasashen Afirka.
Domin wanke ƙasarsa daga zargin katsalandan a harkokin cikin gidan ƙasashen Afirka, shugaba Macron ya ce Faransa ba ta da ɓangaranci. Abinda mai fashin baki Mustapha Alasan ke cewa kalamai ne na neman wuri.
Dole ne Faransa ta tashi tsaye don ka ƙasashe ka wasu China, ka wasu Rasha, ka wasu Turkey, ka wasu India suna kawo hari a Afirka, musamman a ƙasashen da Faransa ta yi reno. Kuma in ka diba su wannan ƙasashen, ƙasashe ne wanda mulkin Faransa ne. Kuma duka wannan ƙasashe wanda shi president ɗin Faransa zai zuwa kayan ƙasashe ne masu dukiyar ƙasa. Ko dai yana so ya canza, akwai kamfanoni kamfanoni na Faransa ɗin wanda har yanzu suna aiki da Afirka.
Wannan wata dama ce da masana ke ganin ya kamata shugabannin Afirka su yi amfani da ita don ƙara wa nahiyar daraja da bakin faɗa a ji a sahun ƙasashen duniya.
Afirka lalle ya kamata ta samu canja ma'amala, ta ƙara samun wasu masu hannu da shuni ta yi ma'amala da su. Kaga in aka kawo, in ƙasashen suna da yawa, hanyoyin wanda za a samu dukiya sai su zamanto suna da yawa, amma in kaga ƙasa guda ce, to kaga akwai matsala.
Wannan rangadi da ke matsayin na 18 da shugaba Macron ke zuwa Afirka daga lokacin ɗarewarsa karaga a 2017 kawo yau, ya shafi Gabon da Congo Brazzaville da DRC Congo, wato Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, da Angola, dukkan su masu ɗimbin arzikin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga.